Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke muku lale marhaban. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Musoma da maudu'i na farko, inda muka duba huɓɓasan mata Krista akan sake gina tarbiyyar iyali, lura da yadda wayar salula da kallon fina-finai ke ɗaukar hankulan matasa kuma ke son yi wa 'ya'ya maza da mata babbar illa ta hanyar watsi da tarbiyya da al'adu. Madam Ibrahim Fatima, shugabar mata Krista na EERN da ke Maraɗi.
To ina za a je da wannan? Da tele za a yi horon yara ko gida za a zamna? Ba mata kaɗai ba, hakku maza ma. Ba mata kaɗai ba, kowa in ya zo, in an zo ma ni wasu fami ma ina ta san gani shi yana da son kote yana ta yi, ita ma tana nan wajen tana yi, yaran ma suna ta yi, har abinci ma ana yi akwai telefon, akwai telefon.
Dama ta koma gare ku masu saurare, musoma da ra'ayin malama ta farko, fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum, sunana Murjanatu Diri daga garin Dirin Daji, jihar Kebbi. To a gaskiya zan iya cewa wannan matsala ce babba wacce kuma zamani ne muke tare da ita wanda yake tahiya da abubuwa daban-daban. Kirana zuwa ga iyaye shine ya kamata iyaye su ƙara saka ido ga 'ya'yansu akan shin wane irin fim suke kallo a TV, me wayar da suke amfani da ita, ya suke amfani da ita, meye suke yi da ita, saboda Allah kaɗai ne ya san iya adadin yaran da suka gurɓata ta sanadiyyar kallace-kallacen abin da bai dace ba a TV da kuma wayoyin da suke amfani da su, saboda da yawan yara a can suke aro wasu banzayen halaye, wasu dai miyagun halaye suna yaɓa ma kansu. To ni kira na ga iyaye shine a ƙara mai da hankali mu kuma ci gaba da 'ya'yanmu addu'a. Allah ya shirya mana su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Yahaya Modi Aure daga Jihar Kebbi. Wannan maudu'i naku maudu'i ne mai mahimmancin gaske. Saboda yanzu ko su waɗanda suka yi like aka ƙirƙiro decoders ɗin ga na kayayyakin kallo, ai kina ganin ko kuna ganin za su rubuta akwai wani wuri da zaki sa an sa parental control, wanda iyaye hannu na aka ba su don su kula da tarbiyyar yaran su, domin me su kaɗai za su iya sa ɗan makullin sirri domin su kulle wannan tashoshin da ake amfani da su inda ba su dace ba.
Assalamu alaikum RFI Hausa. Ni ne Musa Malam Indu Kazo da magaran Jamhuriyar Nijar. To ba shakka uwaye ya kamata su mai da hankali akan 'ya'yansu, su san irin yadda 'ya'yansu suke zama da kuma 'ya'yansu wasu tashoshi suke kallo da kuma su wane ne abokansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana kamar da kuka sani Aminu Usman daga Gwandu, mazauni birnin Kebbi. Wallahi wani abu ne ko kuma mu ce wani itila'i ne ya taso muna, wanda yanzu maganar nan da ake ina ganin ya lalata yara sama da waɗanda muke tunani, ko ƙididdiga ba za ta fitar da abun da yawan yaran da wannan abu ya lalata ba. Magana ta gaskiya, ba namiji ba mace. Sannan babban kurin da uwaye ke yi shine sau ma yara ma wayoyin suna aiki da su. Na ɗaya, na biyu, waɗannan kallace-kallacen da muke, duk wani wanda ke waɗannan kallace-kallacen wallahi yau da gobe yana zaune zai ganin abin da baya so. Ubangiji Allah shi tsare mu shi kuma kare mu da mu da iyalanmu da musulunci baki ɗaya.
A cikin maudu'i na gaba mun duba wani sabon rahoto da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar da ke cewa matsalar talaucin yara na ci gaba da ƙaruwa a ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya. Mun kuma ji ta bakin Musa Muhammad, wani ƙaramin yaro da ke rayuwa a cikin talauci.
Tun da mahaifinmu ya rasu, to shi kenan ni ne nake ɗan fita na je in na yi tsince-tsince na je na siyar in kawo ko gari ne a siya sai mu ci.
Koya kuke kallon wannan lamari? Mai sauraronmu na gaba, jamuji.
Assalamu alaikum, sunana Yunusa Tanko daga nan ba ni in baka. To wannan ba ƙaramin barazana ba ne ga ainihin ƙasashenmu na Afirka. Ba komai ke kawo irin haka ke faruwa ba illa shugabanninmu, rashin shugabanci na gari. Idan ga shugabanci na gari to ba za a samu haka ba. Amma ni shawara ta da zan basuwa ga musamman ga iyaye, ya kamata Mu jure ma wannan ainihin talauci da ya kakkame yara, to insha Allahu da idan Allah za a ga ƙarshen wannan bala'i.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. RFI Hausa, fata ne zuwa gare ku. Ni ne naku Mamman Ila tun daga jamhuriyar Nijar. Ni a gani na sai in ce talauci da yawan ga wanda ƙananan yara suke fama da shi ya taso ne daga rashin gata, musamman ma da iyayensu suke fama da shi. Saboda yau duniya aka ce iyayen yaro ba su da komi, ba su da wani hali, ba wani mai kama musu, to hakika dole ne yaran su suke kasancewa cikin talauci mai tsanani. To da fatan dai Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Tashi lahaya RFI Hausa, ni ne naku Mamman Ila tun daga jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum, Radio RFI. Ni ne Hamidu Kalalabo, Jihar Diffa. To ni kira na a nan zuwa ga hukumomin ƙasar Najeriya har ma da ƙasar mu Nijar. Gaskiya ya kamata hukumomin ƙasar Najeriya da Nijar a kula da yara, a fidda su cikin talauci. Kana gani wa'ansu yaran uwayen ma babu, sun tafi da su wannan rikicin nan na sace-sacen nan. To in ka gani domin haka a kula su.
Assalamu alaikum RFI Hausa, mai magana Abdulsalam Sabo daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar. Rashin sanin haƙƙin yara nan ne yake ga mutane za ka sun saki ɗiya, ba su san ina suke kwana, ina suke ci, ina suke sha, kawai dai ana dai aihuwarsu. To inda mutum ya san shi yake da haƙƙin kulawa da duk abin da ya shahe shi ai ya kai inda ya zama mutum, to ina ga wannan abu zai ɗan rage talauci. Shi ma yana taka rawa, amma talauci bai zama kamar hujja da za a saka yara haka nan sakaka.
Rayuwata.
Sai maudu'i na ƙarshe inda shirin Rayuwata ya dubi rububin da kowa ke yi a harkar kasuwanci ta shafukan intanet da waɗanda suka cancanta da ma waɗanda ke shiga don yin cuta. Aisha Yusuf mata ce da ta faɗa hannun 'yan damfara.
Ni ai kashewa ma nake, duk wanda na ga zai yi ciniki ta online zan ce masa in kar ka yi. Saboda me? Saboda duk cuta ce, ba Allah a lamarin nan. Su wasu suna yi tsakani da Allah, wasu kuma cuta suke yi. To don me yasa?
Akan haka kuma za mu ji ta bakin malama ta gaba, gabatar da kanki ki bayyana ra'ayinki.
Mai magana Musa Alkazim mai tukunyar ƙarfe daga nan America. Eh, gaskiya wannan al'amari haka yake. Wa'annan macutan da suke shiga cikin harkar su suke ɓata tsarin. Sun ɓata wa mutane imanin da suka yi da abun. Saboda gaskiya yanzu mafi yawa za a nuna ma abun ƙarara, sai ka sa kuɗinka kuma a zo ana ma hanya hanya. Wanda yake kuma duk inda kaga an cuci wani, to gaskiya dole za ka yi shakku, da fatan dai za su gyara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana Idris Majora. Ni wannan abun bai taɓa faruwa da ni. Amma ni na jin labaru kuma jiya ma ina saurara wani da ya ɗamfara wani miliyo guda. To kenan wannan abubuwa ne kamata mutum ya san mutum waya da kace ga ya gama mutum yana wani ƙasa yana wani wuri, kenan mutum ya lura duk abun da mutum zai yi ya san da gaskiyan tartibin abun, sannan ya aika, sannan aika masa kaya dan a samu a yi kasuwanci cikin salama, saboda wannan zai bata ma masu gaskiya suna.
Mai magana ya kuma mai aski ba da raka a jihar Damagaram. A gaskiya kira mu ga 'yan uwa masu hawan social media, to gaskiya ya kamata su yi taka tsantsan saboda harkar social media dole sai ana takinik, ana ƙara lura sosai saboda ba ko da yaushe zaka ba da kanka ba. Saboda ko da ni kaina na fuskanci irin wannan, amma da ke na yi taka tsantsan, amma abin bai ban faɗa ba kan shi. Da haka yana da kyau a kiyaye kuma a yi hattara.
Assalamu alaikum Radio France, mai magana Baba ya Gambo daga nan garin Tumniya da Magaram, Jamhuriyar Nijar. Eh to, kira na a nan dai shine jama'a mu dinga sanya idanu da kuma mu dinga tantance mutanen da za su nuna kamar su 'yan kasuwa ne. Kenan akwai hanyoyi da dama wanda ya kamata mu bi domin tantancewa shin wannan wanda ya ce shi ɗan kasuwa ne, anya ɗan kasuwa ne ko kuma ɗan damfara ne. Domin kuwa ta sanadin haka an sha damfarar mutane a bisa kan shafukan sada zumunta.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.